Maulidin. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam mun ce shi ya fara yin maulidi. Mu koma ruwaya, bayan Allah da ya maulidi, waye ya fara yi? Sai Annabi Muhammad da kansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, ruwayan Imam Muslim wanda ya kawo a cikin Kitabus Saumi daga Abu Qatada. Abu Qatada da kansa yake cewa su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an saumi yawm al-ithnain, faqala dhaka yawmun wulidtu fihi wa fihi unzila alayya. Annabi sallallahu ba shekara yake maulidi ba, duk ran Litinin duk sati Annabi sai ya azumi, ya ce na yi don murna da an haife ni. Kai kuma sai ka ce ba a yin maulidi. In kuma kuka ce masa to ai ga hadisi a Musulun Annabi ya maulidi, sai ya ce maka to ku maulidin kuke yi, ku ai ku azumi kuke yi, ku ma ku dawo ku yi azumi, ai Annabi azumi yayi, maulidin sa azumi yayi. To ashe da ma Annabi yayi maulidi? Ashe ka yadda yayi? To ba maulidin ba azumi ba, a yanka abinci a ci. Koma ruwayan al-Imam al-Baihaqi wanda ya rawaito daga Anas ibn Malik. Sayyidina Anas ibn Malik ya rawaita hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam aqqa an nafsihi fi yawmi wiladatihi ba'da an-nubuwah. Annabi ya sa aka yanka dabba ranan 12 ga watan Rabiul Awwal, aka ci aka koshi. Annabi ya ce na yi ne don murna da samu na.
Muhammadu Rasulullah.
A ruwayan al-Imam al-Baihaqi kuma hadisi ingantacce, hatta Albani wanda yake bin hadisai na karyatawa ya bi wannan hadisin ya ce ingantacce ne, hadisi ne sahihi. Annabi ya yanka dabba ranar 12 ga watan Rabiul Awwal aka ci, kuma ya ce yayi murna ne da Allah ya samar da shi ranar Litinin. Idan ka bar wannan hadisin, mu taru a gaya wa mutane darajar manzon Allah, mu koma hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri da kansa yake cewa sahabbai sun suka samu ya Rasulullah suka ce ma kana badu amirka ya Rasulullah, so muke ka mana bayanin kanka, Annabi ka mana bayanin kanka. Anan bayanin kaina nake ko bayanin Annabi Muhammad?
Muhammadu Rasulullah.
Bayanin Annabi Muhammad ko? Manzo Allah bai ce masa a a bid'a ne in fara ba. Manzo Allah sai yake cewa ana da'watu abi Ibrahim wa bushra ummi allati ra'at annaha kharaja minha nurun ada laha qusur ash-sham wal Busra, wa ana bisharatu Isa liqaumihi lamma qala wa idh qala Musa liqaumihi aw idh qala Musa li bani Isra'ila ya qaumi inni rasulullahi ilaykum musaddiqun lima ma'akum, wanda yake faɗin cewa wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, yake cewa min ba'di ismuhu Ahmad, yace ni ɗin nan ni ne bisharan Annabi Ibrahim da Allah yake gaya masa cewa addu'an Annabi Ibrahim yake cewa rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yuzakkihim alkitaba wal hikmata. Ni ne bisharan Annabi Isa. He Annabi Isa tara mutane sai yana ba su labarin Annabi Muhammad. Sannan yake cewa ni ɗin nan ni ne wanda ranan da za a haife ni haske ya cika duniya, inji Annabi Muhammad. Mu sake komawa littattafan malamai, za mu gani a cikin Albidaya wa Nihaya. Abin da ya sa muke kafa hujjar Albidaya wa Nihaya, malami ne wanda yake ba sufi bane ba, ba salafin malami ne, almajirin Ibn Taymiyyah al-Harrani ya kawo an faɗa a gaban Annabi Muhammadu, Abdullahi ibn Abbas yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu wa wada'at bi nurika al-ufuq ya barda nar al-khalil ya sababan li ismatihi an-nar wa hiya tahtariqu. Lokacin da a gaban Annabi ya ce Annabi daga cikin girman ka kai ne ran da aka haife ka haske ya mamaye duniya, ko ina kawai haske ake gani, domin Allah yana maulidi da kansa wannan ranar. Mu iya ƙoƙarin mu ba mu isa mu haska nan garin gaba ɗaya ba, dai mu haska nan filin. A namu ma nan filin muka haska, ba mu haska duniya ba. Shi Allah duniya ya haska ran da aka haifi Annabi Muhammad. Sannan idan ka sake gaba, hadisi dai tabbatar maka manzo Allah ya yanka dabba ya ci akan maulidi. Annabi sallama ya tara sahabbai ya musu bayanin maulidi. Annabi ya azumi akan maulidi. To ƙara gaba, manzo Allah sallama ya fito gari ya zaga gari da mata da yara, aka kewaye gari da Annabi Muhammad ranar 12 ga watan Rabiul, ranar maulidi. A ina da mu samu? Koma Sahih Bukhari, koma Sahihu Muslim, hadisin kuma daga babban sahabin Annabi sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yake cewa kharaja nasu hinama qadimna al-Madina ala at-tariqi wa fil buyuti wal khadam wal gulman yaquluna Allahu akbar ja'a Rasulullah, Allahu akbar ja'a Muhammad, Allahu akbar ja'a Rasulullah, Allahu akbar ja'a Muhammad. Falamma asbaha intalaka wa zahaba aisu umir.
Yace ranan da muka shigo garin Madina, 12 ga watan Rabiul Awwal, 12 ga watan Rabiul Awwal, manzo Allah sallama ya hau kan alfadarinsa, ya zo da sahabbai 500 da suka masa rakiya, ya shigo cikin garin. Amma abin mamaki, da annabi ya shigo cikin garin ba zama yayi ba. Ranan watan Rabiul Awwal 12, a irin wannan daren annabi sallama ya shiga cikin garin. Yace kharajan nasu fi tariqi, mutane suka fito kan hanya duk tare da annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Wa fil buyuti, har daga ta cikin gida mata, matan aure sun fito, duka suka fito. Wal khadam, da 'yan mata, wal gilman, da 'yan yara, ya kuluna, suna zagawa da annabi suna cewa Allahu akbar ja'a Muhammad, Allahu akbar ja'a Rasulullah.
Sallallahu alaihi.
Suna yawo suna rere yabo, yanda kuke yawo kuna zikiri ɗin nan, kuna la ilaha illallah, la ilaha illallah, haka su ma suke bin annabi Muhammadu da gudu suna yi wa manzon Allah. Kuma sahabbai ne a garin manzon Allah. Bukhari da Muslim ka je ka duba, hadisi ne muttasil al-isnad ila Abi Bakr. Wannan idan muka koma hadisin Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu, Sayyidina Anas ibn Malik yana ba da labari a wannan ranar da annabi yake yawon, marra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ba'di adhikatin, ko kuma a hadisin Ibn Aisha kenan, yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce bi ba'di adhikatil Madina, irin garuru hanyoyin Madina da annabi dinga bi ana zagaye ana rali. Annabi yana cikin tafiya, fa wajada bi jiwarin, maza sallama sai samu wasu ‘yan mata, ya kulna wa yadribna bi dufufihinna wa yugannina. ‘Yan mata ne sun fito, ‘yan mata ba sun fito suna buga ganga gangan gan, suna buga ganga. ‘Yan mata ba maza ba, suna buga gangan gan a gaban annabi Muhammadu. Sannan kuma suna rera waƙa, wa yakulna suna cewa, wa yugannina suna rera waƙa. Amma da an zata ai wajen maulidi waƙa ake yi, ubanka za a yi a wajen maulidi? Wajen maulidin me za a yi wakan? In an yi wakan haramun ne? Wakan me ake faɗi a wakan shine haramun. Amma ana yaban annabi Muhammadu kuma ka ce wai waƙa ake yi? ‘Yan mata suna bin manzan Allah suna cewa nahnu jiwarin min banin najari ya habbaza Muhammadin min jari, nahnu jiwarin min banin najari ya habbaza Muhammadin min jari, fa marhaban bi sayyidil abrari, fa marhaban bi sayyidil abrari. Suna yawo suna cewa ya habbaza Muhammadan min jari, mu ɗin nan annabi mu ‘yan mata ne daga kabilan banin Najjar, farin ciki muke yi da ka zo garinmu, muna rawa muna farin ciki, muna farin ciki. Suna bin annabi Muhammadu. Bari ku ji abin da annabi Muhammadu ya faɗa wanda shi ya fi ban mamaki. Manzo Allah sai ya kalle su da gefe yake cewa me kuke faɗa? Suka sake waƙar suka maimaita annabi da kuma kiɗa suke ‘yan mata. Annabi sai yake ce musu atuhibbibnani, waƙan nan me yasa kuke yi? Kuna so na ne yasa kuke waƙa? Suka ce wallahi ya rasulullah, ya rasulullahi, inna lanuhibbuka ya rasulullah, waƙan nan da muke son ka muke yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa wallahu ya'lamu annani la uhibbukunna. Yace tunda so na kuke mun wannan waƙa, kuke mun wannan kidar, to ni ma Allah ya sani ina son ku, inji annabi Muhammad. Amma sai ka ji mutum ya ce maka wai a wajen maulidi ga abin da ake, ga 'yan mata suna tare da manzon Allah. Matan aure sun fito. A hadisin Sayyidina Anas ibn Malik yake cewa sa'idat zawatul khuduri tuhulin ta'ani'atan lahu sallallahu alaihi wasallam. Matan aure ranan da annabi ya shigo garin Madina 12 ga watan Rabiul Awwal sun fito daga gidaddakin su. Matan aure, ba ana magana 'yan mata ba, an gama 'yan mata da suke kiɗa, to ga matan aure su ma sun fito daga gidansu suna murna suna ce ya Rasulullahi ahalan da zuwa, ya Rasulullah ahalan da zuwa, ya Rasulullah ahalan da zuwa. Suna murna da samun annabi Muhammadu. Maza kuma manya suna yawo suna cewa menene? Fala albadru alaina min saniyatil wada'i, wajaba shukru alaina ma da lillahi da'i, ayyuhal mab'us fina ji'ta bil amri al muta'i, ji'ta sharrafta al madina marhaban ya harira da'i. Suna waƙa suna gaya wa annabi Muhammadu ahalan da samun ka ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yau sai wani ya ce maka wai maulidi biɗa ne, annabi bai yi ba har yanzu. Bayan barin manzo Allah duniya sahabbai maulidi suke yi. Mu koma hadisi shi ma wanda ya inganta, hadisin nan da aka rawaito daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah kara masa yadda, wanda ya rawaito hadisin Sayyidina Muawiya.
Anna Muawiya kharaja ala hilkatin fil masjid yawman. Sai na Muawiya ya fito a masallaci, sai ya samu wasu sun yi da'iran wazifa, an yi da'iran wazifa suna zikiri. Sai ke ce musu, me kuke? Ma ajlasakum, me ya zaunar da ku anan? Suka ce jalasna nadhkurullah ta'ala, mun zauna ne muna yin zikiri, muna godiya wa Allah da samun musulunci. Yace Allah ma ajlasakum illa zaka, kun rantse da Allah kun zauna dan haka ne? Suka ce wallahi mun zauna ne domin haka. Sai yake cewa amma inni lam astahlifkum tuhmatan lakum, walakin rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kharaja yawman ala hirkatin min ashabi fawajadahum ala hirkatin yadhkuruna Allah ta'ala, faqala ma ajlasakum? Qalu jalasna nadhkuru Allah ta'ala wa nahmaduhu ala ma hadana min al-islam wa manna alaina bika. Yace wata rana annabi ya fito cikin masallaci, ya samu dandazon sahabbai sun yi kawanya, sun yi zaman da'iran zikiri, kamar yadda nan ma ai da'ira akai. Manzo Allah ya ce musu, me kuke yi? Suka ce muna zikiri ne domin mu gode wa Allah mun zama musulmai, domin kuma mu yi wa Allah godiyan ya ba mu kai annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashe ba mu muka fara murna da samun manzon Allah ba, sahabbai ma sun riga mu.
Alaihi wasallam.
Annabi sallam sai yake cewa, bari rage to manzo Allah sallam yake cewa, annabi ke ce musu, kun rantse da Allah? Suka ce wallahi annabi mu fa mun zauna ne domin girmama ka da sanka, mun yi wannan abin dai mu ba kai ka samu ba, amma muna yi ne don farin cikin Allah ya ba mu kai.
Sallallahu.
To bar ku ji abin da manzo Allah ya gaya musu. Manzo Allah ya ce wallahi ba na sa ku rantse dan ina tuhuman ku bane, inni lam astahlifkum tuhmatan lakum, walakin Allah ta'ala, walakin Jibril ja'ani wa akhbarani anna Allah ta'ala yubahi bikum mala'ikatahu. Yace Jibril ne da kansa Allah yace ka zo ka gaya wa annabi ga wasu sun taru suna farin ciki dan Allah ya ba su annabi Muhammadu. Allah yana nuna mala'iku wa'innan manyan mutane ne, alfahari nake da su akan ku. Wanda ya zo wajen maulidi, mala'iku ma sai Allah ya nuna musu cewa kafi su girma a wajensa dan ka zo murna da samun annabi Muhammadu a hadisi ingantacce. Mu ƙara gaba a cikin hadisi dai na annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu ga cewa wata rana annabi sallam a hadisi sai na Abu Hurairah Allah kara masa yadda, kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala ba'di ashabihi wa hum yantazirunahu. Wasu sahabbai sun tara ƙofar gidan annabi suna jiran annabi Muhammad ya fito. Manzo Allah sallama ya zo gab zai fito, fa sami'ahum yatazakaruna fada'il al-anbiya'i, sai suna cewa a ajaban inna Allah ta'ala ittakhadha Ibrahima khalilan. Kai abun mamaki, annabi Ibrahim Allah ya ɗauke shi khalil. Wanne ce a fa Isa ruhullahi wa kalimatu. A ai abun mamaki, annabi Isa shi fa ruhin Allah ne, kalman Allah ne. Wanne ce fa Musa kalimullahi wa nabiyyu. Wanda ce Musa fa ka manta annabi Musa. Wanne ce fa Adamu istafahu Allah. Annabi Adamu ai Allah ya zaɓe shi. Manzon Allah ya ji su, sai annabi ya fito ya zauna, kowa ya shiru. Manzon Allah ya ce laqad sami'tu kalamakum wa ajabakum, duk abin da kuka faɗa na tarihin annabawa da maulidin su naji. Yace amma kun manta, inna Allah ta'ala takaza Ibrahima khalilan wa huwa kadhalik, wattakhadha Adama wa Adam istafahu Allah wa huwa kadhalik, wa Musa kallamahu Allah takliman wa huwa kadhalik, wa Isa kalimatullahi wa ruhuhu wa huwa kadhalik, amma fa ana habibullahi wala fakra.
Sallallahu alaihi.
Wa ana hamilu liwa'i alhamd yawm alqiyamati wala fakhra, wa ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in yawm alqiyamati wala fakhra, Adamu wa man dunahu tahta liwa'i yawm alqiyamati wala fakhra. Annabi ya ce kun manta ni, kuna labarin Adam, kuna labarin Musa, kuna labarin Isa, kuna labarin Nuhu, ni kun manta waye ni? Ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in, ni ne farkon wanda zan ceto, ni farkon wanda za a ceta. Adamu wa man dunahu tahta liwa'i yawm alqiyamah, da Adamun da kowa ma karkashi na suke ranar tashin kiyama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa bi yadi liwa'ul hamdi yawm alqiyamati wala fakhra, tutan yabo da za a daga ni ne zan riƙe ta a ranar kiyama, ba alfahari yake ba, in ji annabi Muhammad. Anan annabi ya koya wa sahabbai su je su zauna su yi ta faɗin darajar manzon Allah. Iya wa'innan hadisan idan muka tsaya akan su, in muka ce za a tsaya a yi bayanin su da irin ma'anonin su da ingancin su, waye yake da shakku yanzu akan annabi yayi maulidi ko sahabban annabi Muhammad sun yi maulidi?
Ne shi ma ya zo mana, yana shakku yanzu.
Abun mamaki, wai duk irin wayannan hadisan wani yana tambayan ka wai annabi yayi?
Wanda suke cewa maulidi bid'a ne a malamanmu suna faɗi ne ba a matsayin maulidi ba, sai dai a matsayin wani abu. Maulana Shehu Ibrahim aka tambaye shi, shehu, menene hujjar maulidi? Yace rashin hujja. Falaysa yasuhu fil azhani shay'un matahma tajan nahari ila dalili. Yace ya da ku tambaye ni da 12 rana ka zo ka kalle ni ka ce mun wai ga rana, da Allah ina rana yake? Sai ce maka ban gani ba ni ma, domin idan na ce maka ga yanda yake, ni ma na zama wawa irin ka. Rashin hujja ya ishe ka hujja, sai da hujjan maulidi ai ya wuce hankali. Alhafiz, malaman duniya, wannan challenge nake ma duk wanda yake cewa maulidi bid'a ne duk duniya. Ka san mahaukaci nake cewa duk duniya ko? To tun daga farkon sahabbai har zuwa shekara 200 baya, baka isa ka kawo malamin da duniya ta yadda malami ba ne ya ce maulidi in an yi za a shiga wuta, babu wannan malami. Ni kuma kafin na tashi a nan na rubuta suna wasu malamai kaɗan da littattafansu za su tabbatar maka duk malaman duniya suna maulidi, da su kuma da kasi annabi yayi. To amma a kafa maka hujja da malaman. Shi yasa Alhafiz wannan Ibn al-Jazari, Shamsuddin Ibn al-Jazari, a cikin littafinsa mai suna Maulid Sadi fil Maulidin Nabiy al-Hadi, da ya zo wani maulidi mafi girma, abin da za ku mamaki da maulidi, duk aikin lahira ba a taɓa samun wani aikin da arna ya ji daɗi bayan ya yi taɓa irin maulidin manzan Allah. Fir'auna bai kai wannan arnan fusatar da Allah ba. Sunan shi Abi Lahab. Duk Qur'ani akwai suratul Fir'auna? Akwai suratul Fir'auna? Amma kuma shi kuma akwai suran sa Qur'ani, tabbata da Abi Lahabin wa tabba, ma agna anhu maluhu ma kasab, sayasla naran zata lahab, wa imra'atuhu hammalatul hatab fi jidha hablum min masad. Ba haka ba ne ba? To wannan sura sukutun Allah ya saukar dan tsine masa, ya taba nuna manzan Allah yatsa. Amma an rawaito hadisi a littafi mafi inganci bayan Alqur'ani, Sahihul Bukhari, a gaban manzan Allah, Abbasu babban manzan Allah ya zo na a gaban annabi yake cewa, ya Rasulullahi, jiya na ga Abu Lahab a mafarki, fasa'altuhu ma haluka ya Aba Lahabin? Nace masa me yake faruwa, ma haluk, me ya faru da kai? Yake ce masa kuntu fin nari, ni fa yanzu ina cikin wutan jahannam, illa annahu yukhaffafu anni fi kulli yawm ithnain, amma duk ranar Litinin Allah yana min yafiya. Yace a'a, ran Litinin kuma a rangwanta ma? Yace ana min yafiya. Fa ashara bi asbu'ihi wa qala wa amussu min bayni asbu'aini hatayya ma'an. Yace duk ran Litinin sai na sha ruwan aljanna a wannan yatsa. Yace a'a, Aba Lahab, ya aka yi kuma ake maka wannan, kana cikin wuta amma ana ma wannan? Yace ka san menene? Wa dhalika bi'itaqi li Suwaibat al-Aslamiyya indama basharatni bi wuladati nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace so ɗaya ran da aka haifi annabi na taɓa yin murna da haihuwar manzon Allah. Shine Allah ya ce shi kuma duk ranar in ta zago sai ya bani ruwa na sha. Tunda ake babu wani aikin da arni ya amfana da shi fiye da wannan maulidin annabi Muhammad. Shi yasa Al-Hafiz Shamsuddin Nasiruddin Dimashqi, wanda ɗaya ne daga cikin almajiran Wahabiyawa, yake cewa idza kana hadha kafiran ja'azamuhu bi tabbat yadahu fil jahim mukhalladan ata annahu fil yawm al-ithnain da'iman yukhaffafu anhu lisururi bi ahmada fama zannu bil abd alladhi tulu umrihi bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Yace in dai ga kafiri ya je yayi ta kafirci har ya mutu, Allah ya saukar da sura, amma kullun yana samun rahama ran Litinin dan maulidin da yayi so ɗaya. Yace ya kake tunani da musulmin da kullum maulidi yake yi? Wallahi dan aljanna ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya faɗi wannan maganan kuma dan izala ne. Idan muka koma littattafai na malamai a taƙaice, wanda kawai zan kawo su saboda lokaci, malamai sun yi fatawoyi daban-daban akan maulidin Annabi Muhammad. Amma abin da yasa na rubuto saboda in ba da shafi da sunan littafi, saboda maybe ko da a ce bana nan, wanda yake buƙata zai je duba. Kuma in ya ce babu, ‘yan uwa za su saurari ƙasar ɗin su ga cewa ga yanda na faɗa, za su ɗauka za su gani. Malaman duniya, ‘yan uwa, ga baki ɗayan su kaf sun yadda cewa maulidi sunna ne, ba ma sunna ba, farin ciki da annabi dole ne. Ko ba su yadda ba ma, Qur'ani ya yadda. Maganan Qur'ani za mu bi ko maganan wani ƙato shirgege za mu bi maganan shi? Maganan Alƙur'ani za mu bi ko? To a daga cikinsu na farko, Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, wanda shi Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani shine wanda ake ce masa Al-Hafiz kadai a ilimin hadisi. Idan aka ce Al-Hafiz aka yi shiru, to shi ake nufi. Ya faɗa a kansa, an tambaye shi menene hukuncin maulidi, ya ce na samo wa maulidi asali a cikin hadisi wanda yake hadisin nan na Ashura, wanda in mutum ya koma cikin Husnul Maqsad fi Amal Maulid na al-Imam Suyuti zai ga Al-Hafiz Ibn Hajar ya tabbatar. Malami nawa kenan? Malami na farko ɗaya ko? Na biyu Al-Hafiz Shamsuddin Ibn al-Jazari a cikin Urfu Ta'rif bil Maulid Sharif. Na uku akwai Al-Allama Kamal al-Arfawi a cikin At-Tali'us Sa'id. Na huɗu akwai Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Haythami, wanda yake Al-Hafiz Al-Muhaddis a cikin Al-Fatawa Al-Hadisiyya wa Jawahir Al-Bihar. Sannan akwai Al-Allama Al-Imam Abidin Faqihu Sham, shi ma ya kawo a cikin littafinsa Nasrud Durar ala Maulid Ibn Hajar. Akwai Al-Mulla Ali Al-Qari, shi ma ya kawo a cikin Al-Mawlid Rawi bil Maulid Nabawi sallallahu alaihi wasallam. Akwai Ibn Marzuq Ash-Shafi'i, shi ma ya kawo a cikin Janal Jannatain fi Fadl Laylatan. Sannan akwai Al-Imam Muhammad Ibn Umar Ibn Bahar Ash-Shafi'i Ash-Shami, ya kawo ɗaya daga cikin almajiran Al-Imam As-Sakhawi. Akwai kuma manyan manyan malaman hadisi duk sun tafi akan cewa maulidin manzo Allah sallama abu ne wanda yake da tushe a cikin addinin musulunci. Idan muka wuce mu tsallake mu koma malaman Wahabiyawa, wanda su ne ake ce musu 'yan izala, wanda yau suke zagin masu maulidi. To dukkanin malaman su sun tabbatar da cewa maulidi abu ne mai kyau, sai dai 'yan iskan cikin su ne suka ce maulidi biɗa ne. Daga cikin malamin su na farko akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani a cikin littafin sa Iqtida'us Siratal Mustaqim, shafi na 266, wanda Darul Hadith suka buga, yana tabbatar da cewa 'yan maulidi da su samu lada. Akwai Alhafiz Shamsuddin Nasiruddin Dimashqi, wanda mun faɗa, shi ma ya tabbatar da cewa 'yan maulidi da su samu lada da yin maulidi. Hasali ma ya rubuta littattafai akan maulidi. Akwai Alhafiz Ibn Kasir, wanda muka faɗa mai littafin nan Albidaya wa Nihaya, ya yi littafi akan maulidi, ya yi littafi ba ɗaya ba har littafi biyu. Sannan malaman duniya idan an yi maganar maulidi sai su ce maka ai babu a qawaidi, babu a Izziya, wanda wannan da shi da mu rufe. To littattafan da da mu samu bayanin maulidi suna nan da yawa. Daga cikin su akwai Asiran Nabawiyya na Ibn Hisham, wanda Ibn Hisham ɗin nan ya bar duniya hijira na shekara 218, barinsa duniya zuwa yau shekara kusan 1200 da wani abu. Shi ma ya rubuta littafi, ya yi bayani mai suna Maulidu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Sannan akwai Dalailun Nubuwa na Alhafiz Abi Nu'aymin Al-Asbahani, wanda shi ma yau barinsa duniya shekara 1210, shi ma ya rubuta littafi wanda ya faɗa babu zikir maulidi sallallahu alaihi wasallam. Akwai al-Imam al-Muhaddis al-Hafiz Abdurrahman Ali al-Mashhur bi Abi Farj Ibn al-Jawzi, shi ma ya rubuta littafi, wanda ya rubuta littafi mai suna Al-Arus, yayi akan maulidin Annabi Muhammadu, shi ma barinsa duniya kusan shekara 800 da wani abu, ai 900 da wani abu. Sannan akwai Al-Hafiz Abul Khattab Umar ibn Dihya Al-Kalabi, shi ma wanda yau barin shi duniya shekara kusan 800 ne da wani abu, ya rubuta littafi mai suna At-Tanwir fil Maulid al-Bashir an-Nadhir. Kai wannan a taƙaice dan cinye lokaci ga malamai, ya ishe mu cewa wanda ya san yana da shakku akan maulidi, to kafin mu bar garin nan gobe na san akwai taron maulidi da a ba wa mutane dama wanda suke da abin da su faɗi. Allahu a'lam. Duk wanda yake gade kare mu ya tabbatar mana da maulidi biɗa ne, wallahi za mu girmama shi, za mu ji daɗi, babu duka babu zagi. In ka cika ustaz gemun ka na ilimi ne, to ka zo ka nuna mana wannan cewa maulidi biɗa ne, za mu ji daɗi sosai sosai. Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah saka da alkhairi. Jama'a ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To ya kamata jama'a a saurara, wallahi a je makaranta, billahi allazi la ilaha illa huwa, a je makaranta. Karatu kenan ba surutu ba. A karanta ma wani karatu shi ma dubara na larabci. Dole a yi magana, dole a yi magana, saboda ba karatu shi sa ake wahala. In ka jana kame kame ba karatu, wallahi tallahi za a yi ba surutu ba karatu. Karatun fiqh, karatun sallah, karatun alwala daban yake, karatun sira daban ne. Ba za ka taɓa samun babu maulidi ba cikin babu sallah ko alwala ko sallah ko abunga ko zakka, daban-daban na karatu. Wallahi a ta karatu jama'a, ta makaranta. Shi ilimi ba surutu ba ne. Ilimi da mutum ya buɗe baki ka yana karatu ko bai da karatu, kuma wanda bai ma bai zo a ga mai hujja.
Karatu daban ne, surutu daban ne kuma. Saboda haka Allah saka malam da alkhairi, Allah ƙara girma da ya gaya muna gwalagwalan kalmomi ka wallahi farin ciki ya cika mu, ba mu sa wani za mu faɗa ba. Allah ƙara malam lafiya, Allah ƙara kusanci, Allah ja kwanan malam, Allah sa baɗuwar kuma na tare da malam. Allah saka masa alkhairi, Allah saka mu iyaye da alkhairi. Allahu akbar. Zan mika speaker nan ga malam, za mu roƙi ya sauka lafiya, in ya so ya huta shi ma, kafin gobe za a ɗora kuma. Kuma malam yana kira kuma ya ce wanda bai ma ba ya zo. Allah saka da alkhairi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya saka ma Sheikh Nasiru Sheikh Ado Musa Bauchi da alkhairi. Allah ya kara wa malam lafiya. Allah ya ja kwanan malam. Allah ya mai da malam gida lafiya. Alfarman Annabi da Alkur'ani. Jama'a, kun dai ji gwalagwalan kalamai daga bakin bakin malamanmu da kuke gani. To, kamar yadda muke gaya muku, wannan shine ilimi, wannan shine abin sauraro. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ka zamo malami, ko ko ka zamo almajiri, ko ko ka zamo mai son ya zo ya saurari karatun, watan ko ka zamo mai saurare. Watan na farko ana son ka nemi ilimi, kamar yadda Dr. Muktar ya bayani. In baka samu ilimin ba, to ka zauna da malamai, ka zamo almajiransu. Idan baka samu haka ba, ka zamo mai sauraron malamai. Ka san malaman da za ka riƙa sauraron karatunsu, ba kowane malami ne za ka saurari karatunsa ba. Ka zauna da waɗanda suka san waye manzon Allah, waye Shehu Tijjani, waye Shehu Ibrahim, sai ka yi ladabi, sai ka ladabtu, ka samu ilimi. Amma kar ka zamo cikin abubuwa na biyar, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, wanda bai son malamin, bai son karatun, bai son ya zamo almajirin, bai son ya zamo cikin masu saurare, sai kuma ya halaka. Wannan halakakke ne. To wannan saboda shi jama'a, jama'a, don Allah, don Annabi, mu gane su waye malamai. A cikin malamai akwai malamai, amma ba kowa ke sani ba sai ka zauna da malamai ɗin. To wannan shi sa kuka ga muka yi ƙoƙari, Allah subhanahu wataala ya zo mana da Shaihi Nasir Sheikh Ado Musa daga Bauchi, domin mu zo mu saurari karatu. Har ila yau muna tare da Sheikh Malam Bulyamin, kowa ya san shi ko? Malaminmu ne, murabbinmu ne, hannunsa muka tashi. Shine wanda ya tarbiyyantar da mu, wanda ya gaya mana waye Shehu Tijjani, waye Shehu Ibrahim, waye ma, waye wani. Shi ne tarbiyyantar da mu cewa mu
Sai a kashe.
Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya mai da su gida lafiya. Allah kuma ya sa mu gaje su. Wato ba su gaji komai ba sai soyayyar manzon Allah. Ba su gaji komai ba sai Malam Bulyamin Kazaure, Allah ya saka masa da alkhairi. Akramaka Allah, tafaddal.
كفيت صحابي في طريقي أنا، وكلهم بالجذب نال منى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. كفيت صحابي في طريقي أنا، وكلهم بالجذب نال منى.
Tambaya mu gani.